A matsayina na DG na tafiyar Honorable Abdulmalik Ado Ɗandolo a ƙaramar hukumar Nasarawa, na zo ne in tabbatar da cewa na sauka daga wannan kujerar tawa kuma na bar tafiyar Honorable Ado Abdulmalik Ado Ɗandolo daga yau.
Ko mai kallo zai so ya ji meye dalilin da ya sa ka bar wannan tsari?
So dalilan suna da yawa, sai dai in ɗan takaita kaɗan. Musamman na gane wasu abubuwa wanda ban gane a baya ba. Ita kanta ainihin tafiyar, akwai wasu jigajigai daga cikin jam'iyyar APC da suke ba da umarni a cikinta. Mu kuma a tunaninmu mu halattattun 'yan Kwankwasiyya ne, ya sa ma ga cewar wannan tafiyar ba za a yi da mu ba, ƙwara mu samu ɗan jam'iyya nagartacce wanda ya hidimtawa al'umma kuma ya san 'yan jam'iyyar Nasarawa, domin Nasarawa ba ƙaramin local government ba ne, ita ce rayin siyasa ce a Nasarawa local government.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Kabiru Ado Dila, wanda aka fi sani da Bala Gwano, DG a gidan Honorable Abdulmalik Ado Ɗandolo, ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa.
Me ke tafe da kai wannan waje yanzu?
Abin da yake tafe da ni, na zo na gabatar ne na gaya duniya cewar a matsayina na DG na tafiyar Honorable Abdulmalik Ado Ɗandolo a ƙaramar hukumar Nasarawa, na zo ne in tabbatar da cewa na sauka daga wannan kujerar tawa kuma na bar tafiyar Honorable Ado Abdulmalik Ado Ɗandolo daga yau.
Ko mai kallo zai so ya ji meye dalilin da ya sa ka bar wannan tsari?
So dalilan suna da yawa, sai dai in ɗan takaita kaɗan. Musamman na gane wasu abubuwa wanda ban gane a baya ba. Ita kanta ainihin tafiyar, akwai wasu jigajigai daga cikin jam'iyyar APC da suke ba da umarni a cikinta. Mu kuma a tunaninmu mu halattattun 'yan Kwankwasiyya ne, ba dare ba rana Kwankwaso muke yi kuma shi muke wa biyayya. Ire-iren waɗannan ya sa ma ga cewar wannan tafiyar ba za a yi da mu ba, ƙwara mu samu ɗan jam'iyya nagartacce wanda ya hidimtawa al'umma kuma ya san 'yan jam'iyyar Nasarawa, domin Nasarawa ba ƙaramin local government ba ne, ita ce rayin siyasa ce a Nasarawa local government a Kano.
Kamar kuna zargin akwai zagon ƙasa kenan a ciki?
Akwai zagon ƙasa, akwai 'yan APC da su suke juya tafiyar, suke ba da umarni a cikin tafiyar. Akwai su.
Zuwa yanzu to wata matsaya aka tsayar, ina ka koma, kowa za ka mara baya ita wannan ƙaramar hukuma taka?
So magana ta gaskiya, ni zuwa yanzu sai dai bayan nima kuma ina ƙara ba matasa shawarwari akan cewar mu 'yan Kwankwasiyya an san mu da aƙida da 'yanci, kamar yadda a baya aka yi yin duniya, aka yi amfani da kuɗi, gwamnatin tarayya ta yi amfani da kuɗi domin ta ƙwace jihar Kano hannun Kwankwasiyya, abin ya ƙi yiwuwa. To ya kamata matasan Nasarawa mu jajirce. Akwai 'yan takarkaru da yawa da suka fito a ƙaramar hukumar Nasarawa wa'inda 'yan cikinmu ne, jajirtattu ne. Na ga sun kafa team mai kyau. Idan ka ga team ɗinsu gaba ɗaya, za ka ga 'yan siyasa ne gaba ɗaya na ƙasa wanda suka sha wahala a ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman idan ka ɗauki Ɗahir Aro Dakata. Na ga team ɗinsa yana da ƙarfi, gaba ɗaya ya haɗa matasa na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda suka sha wahala sosai da sosai, irin su Usman Technical, shi ma ya haɗa team a cikinsa wanda suka taimakawa tafiyar Kwankwasiyya. So shi yasa na zo domin lalle lalle in gaya matasa mu zo mu haɗa kanmu, mu zaɓi ɗan jam'iyya wanda ya san meye jam'iyya, ɗan Nasarawa local government, ɗan siyasa, ba wanda ba shi da ma katin zaɓe barantana a ce wannan ba. Saboda haka na zo na ƙara ba matasa shawara akan wannan, su zo mu haɗa kai.
Wai ana ganin cewa duba da akwai 'yan takarkaru da yawa cikin wannan ƙaramar hukuma taku, har yanzu misali baka kai ga tsaida wanda kake ganin cewa gashi kun ga cewa ya dace, duba da ka aji wancan tsari da kake bi, a zo a bi shi, wai magoya bayan ka kai ma gaba ɗaya ku tafi gaba ɗaya domin ciyar da Nasarawan gaba?
To magana ta gaskiya, har yanzu ban kai ba, amma ina roƙon cewar 'yan uwana 'yan Kwankwasiyya su yi mun afuwa, kuskuren da na yi a baya na ɗauko wanda gaba ɗaya ma baya cikin system na tsari na Kwankwasiyya. Insha Allahu yanzu ba zan yi wannan ba. Shi yasa zan tsaya in ɗan yi dogon nazari in ga wane ne ya cancanta, wane ne jajirtacce, wane ne idan ya samu ƙaramar hukumar Nasarawa zai tafi da 'yan siyasa na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda suka daɗe a wannan system ɗin. Shi yasa nake ba su haƙuri su saurare ni, nan da ɗan lokaci kaɗan ba da jimawa ba za mu faɗa wa al'umma gaba ɗaya waɗanda muka taho da su wannan tafiyar, za mu gaya musu inda muka koma.
Ina saƙonka na ƙarshe?
So saƙona na ƙarshe shine musamman akan jagororinmu na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda suke da alhaki na tantance 'yan takara. Ina ba su shawara duk wani ɗan takara ya zo musu da voters card ɗinsa don su tabbatar da ga ward ɗinsa, ga ƙuri'a, ga inda yake zaɓe. Wannan yana tabbatar da cewa za mu tabbatar da cewa ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne kuma ɗan siyasa ne shi. Dan Allah dan Annabi kar su yi abin da oga zai zazzage su, domin oga shi baya son rashin gaskiya, baya wannan. Wannan abin ya ba su wuƙa da nama ne domin ya gwada tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu. Idan suka sake suka fiye son zuciya, ba su ɗauko ɗan jam'iyya ba jajirtacce, to za a ji kunya gaba ɗayanmu.